Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 7. Na sunkuyar da kaina ƙasa alamun kunya. Gane hakan da ya yi sai mayar da hankalinsa wajen kwarzanta ni, tare da maganganu masu taushi da nuna ƙurewar matsayin mutum. Hakan har ya samu na dawo masa yabinci ba ta Marina marar ragayya idan an taɓo ba. Domin sai da kunyarsa da nake ji ta dawo. Walwalar da fuskata take idan ina gabansa ta dawo. Hakanan shauƙin da zuciyata take yi ya bayyana. Sai 10 saura ya tafi bayan ya bani leda atile da kuma turare. Wannan karan har da takalmi mai kyau. Ina shiga gidan na ci burki a dalilin maganganun da suka ja hankalina. Muryar mama nake ji daga ɗakinta tana cewa, da gangan kake zuba mata ido take yin yadda ta ga dama. Jiyan nan yarinyar nan ta muzanta gyatumarka. Amma tana shigowa ka bi ta da addu'ar da ban taɓa jin ka yi wa wata cikin manyan 'ya'yanka ba. Ba wacce ta samu lasisin tara samari a gidan nan sai Yabi. Nan Indo ta yi farin jini fiye da nata, sai da ka take akan sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Amma wannan da yake 'yar tijara ce, ka barta ta zama wa uwarta haja. Don kuwa na san baka samu abin da take roro musu, saboda baƙin cikin kada wasu su ci. Yau Jabir ya kawo musu, jibi Abdulrashid ga ta malamin makarantarsu. A hankali na ji muryar baba yana cewa, ɗa ai mallakin uwarsa ne Habiba. Duk abin da uwa ta ci ko ta samu a sanadin 'ya'yanta bai zama abin a yi magana a kansa ba, domin ta cancanci dukkanin sadaukarwa daga wajensu. Banda Dada da take da ra'ayin auren wuri duka nawa suke ne? Inda za a bar ni da ra'ayina kamar yadda ake bari na da hidimarsu, da ba wacce zan aure sai ta kammala sakandare, bare Yabi mai ƙaramin jiki. Ta harzuƙa ta ce, wato ba za ka dai dakatar da su ba, kamar guda ɗaya ba ko? Wai yaushe ka zama mai son zuciya ne haka? Jikina ya yi sanyi da irin amsar da ya bata. Ya ce, kin san talauci ba abin da baya sawa. Bana haufin shi ne ya mayar da ni mai son zuciya. Kamar yadda kika mayar da ni banza, kowace magana za ki faɗa mini babu fargaba. Kin taɓa jin na yi magana akan yadda yaranki ke kaɗai suke nufa da tallafinsu? Ai saboda na san uwa mafi uwa, ai saboda na san uwa mafi uba ce, ko da kuwa uban sarki ne. Ban sake jin harshen ta ba, na wuce a raina ina ta murnar babanmu ya fara gwada ƙarfin halin taka mata birki. Duk da a yanzu ma babu, domin ta riga ta jarraba shi ainun. Washe gari Asabar da wuri na tashi na haɗa kayan wankin ɗakin mu gaba ɗaya. Na aiki Anas ya siyo mini sabulu da omo tun daren jiya dama. Na fara wanki yayin da shi kuma yake janyo mini ruwa a rijiyar bayan sashen mu. Kafin ƙarfe 8 ɗin safe na kammala na shanya su riras. Tuni kuma Inna ta kammala abin karin kumallo. Na karɓo mana namu ɗumamen tuwon da Nazira. Ga kuma kokon a jug da kullum Gwaggo sai ta ba duk wanda yake son sha a gida. Kusan kullum sai na tambayi ko riban nawa take samu. Yadda bana gajiya da tambayar, ita ma bata gajiya wajen ce min wanda ake sha shine riba ta. A duk sanda ta faɗa hakan ban cika fahimtar rufin asiri ba ne, sai kawai na kalli ita ɗin mace ce mai yin hidima a inda ba a ganin darajarta. Kafin Nazira ta gama wanke baki na ƙosa, domin in dai na yi wanki to bani da jarumtar riƙe yunwa. Sai na ji tamkar an mini yasa a ciki. Ta tarar tuni na fara cin tuwon. Ta zauna tana faɗin, Yabi sarƙa. Yanzu da ni ce na fara ci ban jira ki ba sai kowa ya ji kwakwazon ki. Na raso yadda kai tare da faɗin, ayya Adda Nazi, kin san bana shiri da yunwa ko kaɗan. Muna karyawa ina bata labarin yadda ta kaya tsakaninmu da Yayi ji. Ta murmusa ta ce, Yabi duniya. Yanzu Yayi Jabir ɗin ma ba za ki dinga raga masa ba. Na ɗan ɗaure fuska na ce, ai matuƙar zai tsokano ni tabbas zan ajiye komai na yamutsa shi. In ta kama a rabu ma shi kenan. Ba zan ɗauki wulaƙanci ba ko kaɗan. Ta girgiza kai tare da cewa, Allah ka shirya mini yabina. Daidai lokacin baba ya fito da nufin fita. Muka gaishe shi amsa yana cewa, Nazira da Asiya albarka ta kewaye mini ku. Cikin farin ciki mai yawa muke faɗin amin babanmu. Amma sai na sake cewa, babanmu Asiya fa. Ya murmusa ya ce, Ho Yabi, da ikon Allah sai kun sauke farali daga ke har 'yar uwarki, sai kin zama hajiyarta sosai. Cikin karaɗi na ce ai ko dai babanmu, ɗawafi na musamman za mu yi maka. Ya fice yana dariya. Babanmu wani irin uba ne da yake wasa da raha a tsakaninsa da 'ya'yansa. Babban matsalarsa kawai mama ce, domin yanzun nan sai ta saka ya ci mutuncinka ko na uwarka a kan idonka. Tun ma an yi sa'a abin ya ɗan fara sauƙi. Na sani kuma ƙarfin addu'ar da muke yi mu da Gwaggo. Kwanaki suna ta shuɗewa har muka yi jarabawar zangon karatu na uku. Muna tafe kowa da sakamakonsa a hannunsa. Nasiba da su Firdausu sai murna suke yi a dalilin sakamakonsu ya yi kyau. Nazira ma babu laifi domin ta 12 ta zo. Amma ni kan sakamakon ba zai nunu ba domin kuwa ta 48 na zo a cikin mu 57. Kowa ya nuna sakamakonsa a tsakaninmu amma ni na ɓoye nawa kamar yadda na saba. Muna tafe Mai Jidda sai faɗi take akan me zaki dinga ganin result ɗinmu amma ke ba za ki yarda a ga naki ba. Na galla mata harara na ce saboda mahaifina bai fara gani ba. Ba kuwa wanda ya fi cancanta ya fara gani sai shi. Ta tunzura ta ce kin san Allah yau sai na gani. Ai na sani ta ƙarshen aji kike yi. Banda class master ɗin ajin naku saurayin ki ne. Ai da demotion ne ya kamace ki Asiya. Na fusata ƙwarai da gaske na ce tabɗijam. Yabi kike jefa wannan maganar? Ba shakka ta ce an faɗa miki Asiya. Kin ɗauka ina jin tsoron ki ne? Idan ba jakar aji kika ɗauka ba to miƙo mini sakamakon ki kamar yadda na baki nawa kika gani. Na girgiza kai tare da yin ƙwafa mai tsananin gaske. Nazira kuwa sai faɗi take ba ruwanki da al'amarin Yabo fa Mai Jidda. Ta ce na shiga komai za ta yi ta yi ina daidai da ita. Ban ce komai ba sai da muka isa zauren gidanmu ba zato na shaƙe Mai Jidda da dukkan ƙarfina. Ina kai mata duka ta ko'ina. Kafin ta yi yunƙurin ramawa na jibge ta sosai. Sannan muka ci gaba da gwabzawa. Aka rasa mai raba mu domin duk wacce ta taɓa ni kanta faɗan zai koma. Sun san haka ɗabi'ata take. Nazira sau faɗi take ya bi sake ta, amma bata riƙe ni ba. Domin ta san cewa zan yi bata taya ni faɗa. Ta taimake ni tunda bata kishi na akan me za ta riƙe ni. Na turmushe ta kenan na ɗebo ƙasa ina shirin cika mata baki. Da ya yi mini izgilanci sai ga Bultu kuwa ya shigo. Ya hau faɗin ke Asiya Toro wannan irin abu kike yi haka ne? Ganin na fara ƙoƙarin danna mata a baki ya sanya shi isowa gare mu. Bai jira komai ba ya saka hannunsa ya cira ni cak kamar 'yar tsana ya yi wurgi da ni. Na yi sa'a na dire akan sayyadata. Da yake a hasale nake sai na durfafe shi ina cewa to kai ma ɗin ai ba tsoron ka nake ji ba. Ka zo ka zauna mana a gida ka uzura mana haba. Na kalli yadda ya harzuƙa amma ko gezau ban yi ba duk da ban fi iya cikinsa ba. Ya kalli Nazira ya ce me ya haɗa su? Ta tsara masa yadda aka yi ba rigau babu ƙari. Ya juya ga Mai Jidda da take hawaye ga jini a hancinta tabbacin haɓo ne. Ya ce dube ki gansamemiya da ke amma wannan 'yar tsakon ta lallasa ki haka. Wani irin mutuwar zuciya ce ta same ki? Na galla masa harara tare da murguɗa baki na ce to ni komin girman gardi ma ba zai hana na zubar masa da jini ba. Bare kuma mace 'yar uwata. Ya nuna kansa ya ce Asiya Toro ni kike tunanin za ki buga? Na ce ba na haɗa jiki da ballagaza ba. Na ce ba don haɗa jiki da kai sai ballagazaye ba. Ba abin da zai hana na zabge mu kwafsa 'yar kashi wallahi. Ya nuna ni da yatsa ya ce Asiya billahi lazi zan sumar da ke. 'Yar iska mara mutunci kawai. Yana rufe baki na ce ga ka nan babban ɗan iska mai shiga faɗan mata. Ya bi bayan wacce take da abin da zai lallaɓa ya cuce ta. Yayo kaina yana faɗin ashe izgilancinki mai girma ne haka. Ga mamakinsa sai kawai na yi shirin kai masa naushi tamkar bacaniya. Ga mamakinsa kawai sai na yi shirin kai masa naushi tamkar bacaniya.
Wannan dunƙule hannu da saitin da na yi ya yi matuƙar ba shi dariya da ta'ajjabin ƙarfin halina. Ya tsaya ya ce, "Dambe za ki yi da ni?" Na ce, "Allah suturu baƙi na yi dambe da mai dauɗar zunubi irin ka. Kuma ni ba ballagaza ba ce. Kawai zan kare kaina ne daga cutarwarka." Ya jima bai ce komai ba sai ya kalle ni ya ce, "Shashasha da bata iya komai ba sai faɗa da rashin kunya. A aji kuwa ita ce daƙiƙiya." Baƙin ciki ya mamaye ni, idona ya ciko da hawayen takaici na ce, "Na gode wa Allah da na yarda ina zuwa makaranta. Wani ma tsabar akuyanci korarsa aka yi daga karatun nasa. Me za a yi da mai halin bunsuru?" Ya rasa yadda zai yi da ni sai kawai ya shammace ni ya ɗauke jakata. Ya yi wuf ya zaro takardar sakamakon da take a farko-farko. Ya juya zuwa waje ya buɗe ya ga yadda jan biro suka mamaye sakamakon. A ƙarshe ya ɗaga ta yadda na zo sannan ya mayar ya shigo ya kalli yadda na tumbatse ya ce, "Anya Asiya ba dusa kike ci ba kuwa? Ashe har kin doshi 50? Gaskiya ina taya baba baƙin cikin amsar kuɗin taran da yawansu yana baki." Cikin rawar murya na ce, "Balkacuwa, yadda ka tozarta ni a gaban wanda suke son na tozarta, insha Allah sai an so tozarta budurwarka fiye da yadda ka yi mini. Da ikon Allah Ubangiji sai ka haɗu da sharrin mace, sai ka muzanta a idon duniya." Ya maƙe kafaɗa alamun ko a jikinsa tare da cewa, "Ya biyan ga mai ƙwaƙwalwar kifi." Ganin haka ya sanya Mai Jidda ta miƙe tana jin ƙarfi yana shigarta tunda ta ji abin da take son ji. Ta mini gwalo tare da cewa, "Na ji dai, dama na san baki tsinana komai ba." Ta shige wajen Dada da saurinta. Yayin da ragowar suke faɗin, "Yi haƙuri Yabi, ai kin nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne, ba gashi ta tsere ba." Na jijjiga kaina na ce, "Ai idan ta ga Balkwacuwa ya tsaya mata." Yayin da shi kuma ya ce, "Ba dole na tsaya mata ba tunda ke ɗin ƙarfinki na aljanu ne. Na tabbatar ba ki kaɗai kike faɗa ba. Kina samun tallafin aljani mai kilabu da gwaigwai." Duk wajen aka fashe da dariya. Illa ni da na sake fusata na ɗaga murya ina cewa, "Allah ka ɗora wa matar Barkwacuwa aljanun da za ta dinga ɗaga shi sama tana damfara shi da ƙasa." Ya wuce yana faɗin, "Duk bala'in aljani ba zai shigo mini gida ba, domin Hafiza zan aura mai hazaƙar gaske da ilimin boko da na addini." Safiya da marairaice ta yi ta tofe mini gidan da askar. Safiya da maraice ta yi ta tofe mini gidan da askar. Idan kin ga aljanu sun yi tasiri sai a gidan wanda ba sa mayar da kai a wajen bautar Allah irin ki. Na wuce shi zuwa sashen Dada. Na tarar da Mai Jidda tana ta kuka yayin da Dada take sakacen haƙori da tsinken zabori hankalin ta kwance. Na buɗe baki na ce, "Dada, sannu da gida, mun dawo." Ta amsa ba alamun damuwa a tare da ita. Na juya na tafi sai na ji kukan Mai Jidda ya ƙara tana cewa, "Kin barta ta tafi biki bi mini kadina ba." Na yi samdan na jiyo amsar Dada. Kamar ba za ta tanka ba, sai kuma na ji tana cewa, "'Yar ƙanƙanuwa a gabanki sannan kin bata kwanaki 40 cif amma kin kasa ƙwatar kanki a hannunta sannan dan asaranci kika ce na tare miki faɗa. Ai kin san faɗanta baya mutuwa, akan me zaki tsokano abin da ya fi ƙarfinki?" Mai Jidda da bata yi zaton hakan Dada za ta ce ba, domin mun saba yin faɗa da 'yan ƙofarsu ta ba su gaskiya, ko da kuwa ni ce mai gaskiya. Dada ta ja tsaki ta ce, "Sadda ke nake cikin shekarun ƙuruciyata haka nake, ni ma duk girman mace ba ta bani tsoro. Hakanan duk wanda ya mini kan ice sai na yi masa na kara." Sai yanzu na fahimci wannan tijarar ta Yabi sawuna ta biyu, domin ko sharrin mai sharri ba zai ce ubanta mafaɗaci ba ne ko kuma uwarta. Dukkan iyayenta sanyi ƙalau ne, don kuwa in ta su ne ƙiyama ba za ta tsaya ba. Kukan Mai Jidda ya tsananta ta dinga yi tana cewa, "Ai dai kin san bata isa ta kai ni ƙasa ba." Dumbular mini ƙirji ta yi ta yakushe ni a wajen. Salati da ta ɗauka tana cewa, "Ikon Rabbani. Tarihi na maimaita kansa ne Fadimatu. Wallahi Mai Jidda sadda aka yi mini auren fari ina ƙanƙanuwa aka kai ni babban gida. Matar wani miji ta saka ni a gaba duka kyara zagi. Har na fara girma a cikin fargabar wannan baiwar Allah nake. Ai kuwa da tura ta kai bango na fara rama abin da take mini. Har muka kai jallin da muka fara dokuwa.
Sai dai kashi take bani da yake tafi ni sosai. Ai sai kawai nake fukar ido idan muna dambe ina mintsile nonuwanta ko na cize su. Shikenan na yi maganin gallazawarta. Ta shiga kiyayata, yau ga magajiyata na samu a haulata. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin.